Jina ani sunnati, waɗanda suka fita daga sunna, in awwalu ala ma banaita alaihi ko banaitu alaihi min anna alkitaba fihi bayanu kulli shay'in. Wato sun dogara ne da abinda wasu suka ambata cewa ai alƙur'ani a cikinsa akwai ilimin komai da komai. Suna kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, ma farraqna fil kitabi min shay. Ko kuma shi mai kafa hujja da wannan, ko da ka ce fito da sunansa a ƙur'ani, ba zai iya fito da shi. Da farkon abin da zai nuna masa kenan, min shay'in ɗin nan ba umumi ne da ita komai ba, kuma ba haka ake nufi da ita ba. Allah kyauta. Daga cikin mazahir na inkarin sunna har yanzu, inkarin kafa hujja da khabarul ahad. Wannan wata matsala ce da Mu'tazilawa a ƙarni na biyu su suka ƙirƙire ta, suka sako ta a cikin addinin musulmi, cewa hadithin da za a yi aiki da shi shine kawai mutawatiri, tare da cewa sun fa Mu'tazilawa ko ayar Ƙur'ani ce ta saba wa usul da suke tafiya a kai, to za su yi tawilinta, ba za su yi aiki da zahirinta ba. Don haka abu ne mai sauƙi ko mutawatirin ne su ƙaryata shi. To amma sun ƙirƙiro da wannan, suka sako shi cikin mutane, kuma wannan an yi amfani da shi wajen raunana sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mazahir har yanzu na wannan lamari na inkarin sunna shine gabatar da hankali akan nassi na Alƙur'ani ko hadisi. Wannan kuma shi ma yana cikin abin da Mu'tazilawa suka fito da shi bayan sun tasirantu da ilimin falsafa. Daga cikin philosophies da suka zo da littattafan da aka fassara na Greek philosophy a zamanin khalifofin Bani Abbas, an fara tunanin tun a ƙarshen khalifofin Banu Umayya, amma ba a zartar da aikin ba sai a lokacin Banu Abbas, musamman kuma zamanin su Al-Ma'mun aka fassara waɗannan littattafai. Na san dai duk ɗaliban ilimi kun san wannan zance da irin tasirin wannan abu ya haifar a cikin musulmi na sanya musu kokonto da shigo da waɗannan abubuwan philosophy. Aka samu wasu da ake kira Muslim philosophers, wato su philosophers ne kuma musulmi ne, kuma suka yi garin ƙoƙarin su yi taufiƙi tsakanin abin da ya zo a nassoshin Ƙur'ani da hadisi da kuma abin da suka karanta na abin da aka fassara a cikin littattafan philosophy. Sai suka dulmiye, suka bi philosophy, suka kasa bin Ƙur'ani da hadisi. Wannan al'ulumul aqliyya din sun yi tasiri akan Mu'tazila, kuma suka zo suka fito da irin waɗannan al'amura wanda har ya gangaro ya shigo cikin al'asha'ira, har su Arrazi da ya rubuta musu ƙa'idojinsu na aƙida na al'ash'ariya. Arrazi dai da kuka sani, Fakhruddin Razi, wanda ya rasu 606, ya rubuta ƙanuninsa, ƙanunin ta'awil. Na san ɗaliban ilimi duk sun san shi, wanda a ƙarƙashinsa suka gina wani ɗagutu da zai kore karɓar Ƙur'ani da hadithi, har da Ƙur'ani a ciki, har da Ƙur'ani, don sun haɗa da Ƙur'ani da hadithi ne sun kira su al'adillatul lafziyya. Al'adillatul lafziyya wato dalilai ko hujjoji da lafazi aka san su. Suka ce dukkan al'adillatul lafziyya la tadullu alal yaqin, babu yaqini a cikin su. Kun ga anan har Qur'ani ba a bar shi ba. To ba matsala insha Allah. Amin. To yake ambata waɗannan abubuwa. Asali na biyu daga cikin usulin waɗannan mutane shine itharul hawa ala nusus, fifita son zuciya akan nassoshi. Yawa, fifita son zuciya akan nassoshi. Wannan kuma shine dalilin da yasa ake kiran yan bid'a ahlul ahwa'i. Shi yasa babu wata bid'a sai face masu ita babban abokin gabansu shine nassi.
Nassi ko na Alƙur'ani ne, daga yayi magana akan bid'ar su, zaka ji suna kyamar karanta wannan aya, ballantana a ce hadisai. Yanzu nan zaka ji sun ce ƙarya ne, ba su yadda ba, saboda sun gina gaskatawa ko ƙaryatawa akan abin da ya dace da son zuciyarsu. Shi yasa zaka ga a zamanin nan a samu wasu makanikai da za su shiga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ce wai in ka ji hadisi ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ba za su yadda ba. Yaushe aka yi hadisin da ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai babu shi, ƙarya ce. Ballantana mutum ya ce bari shi ya je ya bincika, zai nemo, in ya samu to kuma da wannan hankalin za a auna? In dai hankalin Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da al'asharatul mubashsharuna bil jannati da sauran sahabbai ahlu badrin da sauransu, aka shigo tabi'ai manyan bayan Allah nan masu bautar Allah da suka karɓi ilimi daga sahabbai da atba'u tabi'ina irin su Imamuna Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, in duk waɗannan hadisan sun tsallake su, ba su fahimci sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su ba, haba bawan Allah. A yanzu a wannan zamanin da mai ilimin da ya kai Imam Ahmad bin Hanbal babu shi, mai ilimin da ya kai al'imamu Shafi'i babu shi, mai ilimin da ya kai Maliku babu shi. Su sun karanta, sun yadda, sun ba shi fassara mai kyau, sun ƙyale ya wuce. Kai yaushe aka haife baka da babanka da baban babanka da kakan? Allah ya sauke. Daga cikin waɗannan usul ban gaggawa shine tahrifun nusus, suna harrafa nassoshi. Daga cikinsu akwai kuma tawili, a canzawa magana ta nassin maganar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a canza masa ma'ana saboda kawai ya dace da abin da ake so. Wannan wani babban abu ne da ɗaliban ilimi suka karanta as-sawa'iqul mursala, gwargwadon abin da ya samu na juzu'i 4 da aka samu nasa, kuma ka hada da muktasar na Muhammad al-Musili, in ka hada ka karanta shi gaba ɗaya zaka ji yadda Malam Ibn Qayyim ba da ansa akan waɗannan abubuwa, musamman abin da ya shafi tawili. Ya kira shi ɗagutu, daga cikin ɗagutai da suke hana a tabbatar wa Allah siffofi da kuma wato suka hana a girmama nassin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina jan hankalin dai ɗaliban ilimi umuman mu koma mu karanta littafan manya-manyan bayin Allah. Akwai wani abu da na daɗe ina jan hankalin ɗalibai a kai, yana da kyau mu daure mu koma mu karanta littattafai na aƙida waɗanda aka rubuta su can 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 baya kafin a haifi kakannin Ibn Taymiyyah. Suna nan birjik da yawa. Duk kutubu da ake kira as-sunna na al-Imam Ahmad bin Hanbal, na Abdullah bin al-Imam Ahmad, da ka ɗauko abin nan Ibn Abi Asim, ko ka zo sharh usul i'tiqadi ahli sunna na Al-Lalaka'i, ko ga sunan birjik, ka zo a shari'a na al-Ajurri. Ku daina nisa daga waɗannan littafan. Ar-Raddu ala al-Jahmiyya na Uthman bin Sa'id ad-Darimi da kuma raddin da ya akan Bishr al-Marisi, waɗannan ku zauna ku ji ka abin da ke cikin waɗannan littattafai tun kafin a haifi kakannin Ibn Taymiyyah, duk littafin aqidan nan suke. Za a zo ana ta ce maka kai aqidar ka ta dan Taymiyyah ce, a zazzage shi, sai a ga kamar an ƙare maka komai, addinin ka ya ƙare. Ko a ɗauko Ibn Abdul Wahhab, malamai ne da suka yi ijtihadi a zamanin su gwargwadon abin da suka samu, amma kullum zancen su shine su mai da mutane zuwa ga addinin nan, tsohon addini na baya wanda su Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu suka yi, suka mutu suka shiga aljanna da shi. In abin da suka bauta wa Allah da shi kuma Allah ya ba mu labarin cewa su ‘yan aljanna ne, In wannan ya isa shiga aljanna, to mu tsaya akan wannan addinin, ya ishe mu shiga aljanna. Wannan shi ake nufi da manhajin as-salafu salih, shi ne salafiya, ba wani abu. A koma a addini tsoho, al-islamul qadim, yawa wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bar al'umma akai. Amma a zo a likita ka da Ibn Abdul Wahhab da Ibn Taymiyyah, kana ga daga an zage shi shikenan magana ka ta kare. Kai din ne la'alla kake da kokonto cewa addinin ka shine haƙiƙanin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ba wannan addinin ba daga baya aka same shi. Ba ga sunan da sunayensu ba, hanyar wani da hanyar wani da hanyar wani da hanyar wance ma ina jin. Amma ina hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? To ita ake kiran ka ka zo ka bi. Babu wani malami da yake kiran ka ka zo ka girmama shi, ka ɗaukaka shi, ka fidda shi daga matsayin da Allah ya bashi. Abinda ake kira ka girmama Allah, girman Allah ya shiga zuciyarka, ya ratsa jini da tsoka, ya zama cewa babu wanda kake tsoro in ba Allah, kuma babu wani ɗan adam da kake girmama shi irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ka da wani malami da wani shehi da zai gawurta ya haɓaka ya fi manzon Allah, babu. Da haka babu mutumin da yake da alfahari da addininsa irinka. Don haka ka zauna ka yi karatu, ka koma waɗancan tsofin littattafai. Daga cikin usulinsu akwai abin da ya shafi tajirihi da suka, yawa sukan kamar da za gani a gun khawarijawa, sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tuhumarsa da cewa baya adalci, da an samu irin waɗannan abubuwa, da kuma tuhumar da Shi'a suke wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal har wasu daga cikin su kamar Ni'matullahi al-Jazairi yana fifita wato al'a'imma akan ulul azmi min ar-rusul. Ya rubuta wannan cewa a'immatu ahli baiti sun fi ulul azmi min ar-rusul. To kaga ban sani ba ko a cikin ulul azmi kuma ai shugaban su shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raba mu da batan basira. To akwai maganganu da dole mu tsallake. In muka zo kan suwaye masu inkarin sunna kadiman, kan sake turo lokaci ne, sauran minti ɗaya. Eh, subhanallah. To dama na faɗi wannan abin zai wahala. Eh, tsakani da Allah, da na so mu fara zance akan khawarijawa da yadda suka yi inkarin sunna, Shi'a da yadda suka yi inkarin sunna, zo sauran mu'tazilawa da sauransu da sauransu, kadiman kenan. Sai kuma a shiga hadithan, a fara da almustashriqun da ajujuwansu da manufofinsu. To amma duk malam ya ce minti ɗaya, kuma dole in na ci gaba ma babu abin da zai samu, sai dai ambaci sunayen waɗannan firƙoƙi da insha Allah ta'ala in aka koma kuma dai wannan tishi muke yi akan abin da an tattauna shi a cikin wasu daga cikin darussa da muke yi yau da kullum na wanda kuke kira suna da masu inkarinta. Yawwa, an yi magana mai tsawo akan mustashriqun da manufofinsu da makarantunsu da kuma ƙarancin karatunsu. Kamar da nake faɗi ɗazu, iya ar-risala ta Shafi'i Goldziher ya karanta a cikinsa duk shubuhohin nan da Turawa da wanda ba Turawa suka ɗauka daga wurinsu, da musulmi waɗanda suke kiran kansu tanwiriyi suka ɗauka daga wurinsu, duk daga wannan gun suka ɗauko. A cikin abin da ya shafi tarajin kuma ba abin da suka karanta banda at-tabaqatul kubra na Ibn Sa'ad. Duk littafan tarajin ɗin nan na al-Imam zahabi da sauransu, duk wannan Turawan ba su san su ba, ba su karanta su ba. Don haka ba su san haƙiƙanin sahabbai ba, ba su san haƙiƙanin tabi'ai ba. Abu Huraira da suke zagi ba su san shi ba yadda ya kamata, da sauran wato sahabbai da kuma tabi'ai da suka ruwaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan kaɗan suka karanta suka shiga wannan aiki na ɓarna. Aka zo magana, sai kuma a shiga maganar aqlaniyin. Yawa, makarantar Jamaluddin al-Afghani, Muhammad Abduhu, Aka taho Muhammad Rashid Rida da shubuhohi da suka shige shi da usul ɗin da yake tafi a kai, wasu masu kyau, da kuma abin da ya santsin da ya kwashe shi, duk waɗannan abubuwan da aka tattauna. Sannan ka shigo a makamantansu Fahmi Huwaidi, Muhammad Umara da makamantansu da duk gasu nan, maganganu da suka yi na sukan marwaita hadisi da sukan hadisan da sukan malaman hadisi da cewa ba sa fahimtar komai, sai dai kawai su haddace abu, ba su da fiqihu. Wannan dichotomy da aka haifar tsakanin malaman fiqihu da malaman hadisi duk ba shi da asali. So al-Imam Maliku su waye su? Imami ne fil hadisi, kuma ne shi a fiqihu? Imami ne a fiqihu. Haka masu fiqihun nan su ne masu hadisi, masu hadisin nan su ne masu fiqihu. Malaman hadisi ba wai haka kawai suke haddace hadisai ba su gane ba. In an samu irin wannan misalai a cikin wasu marwaita, ba a samu umuman kawai ka faɗi irin wannan itlaqi ka ce malaman hadisi ba sa gane kaza, ba sa gane kaza. Ballantana a ce makarantar ahlul hadisi a riƙa sukanta cewa babu fahimta. Wasu mutane ne masu wasu myopic way of looking at things, literalist, yawa a ce musu literalist, suna karanta abu ba sa ma ganewa. To haka duk ake sukan ku, to kawai sai ya haddathana haddathana, ba ku da fiqihu. Ko ba haka ba ne? Yawa, ba haka ba ne. Allah ta'ala ya ƙara mana fahimta. Sannan in ka gangaro ka yi magana akan alhadathiyun, su ma daga cikin an samu Larabawa da suke son gaba ɗaya a koma komai na musulunci a yi modernizing ɗinsa, a kintsa shi yadda ƙasashen yamma za su ga wato kyansa. Ta ɓangaren fassara ayoyi, a koma ana scientific tafsiri. Kullum kwaɗayin mutum shine a faɗi wani abu a Alƙur'ani wanda ya dace da abin da discovery na scientist ya tafi tare da shi, sai ya riƙa jin daɗi da kwanciyar hankali. In kuma bai samu ba ko bai gane ba, sai ya riƙa tuhumar Ƙur'ani ko ya riƙa tuhumar hadisai. Dole su ne hadathiyun modern. Shi ma na san mun sha tattauna abubuwa da yawa akai. To kuma ka taho har zuwa zamanin waɗannan 'yan tsakin zamanin yanzu, waɗanda aka samo shubuhohinsu daga shubuhul qarar hindiya, wanda suke kiran kansu qur'aniyun, wanda aktharun nasi jahlan, yau jahlan bil Qur'an, fadlan an yusammu jahilina bi as-sunnah. Shi kansa Qur'anin ba su gane shi ba. Yawwa, don haka magana ce ta yaɗa shubuhohi da surutai da kuma shagaltar da mutane da soke-soke da soke burutsu. Allah maɗaukaki da ya tsare mu, ya tsare ku baki ɗaya. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Zancen yana da yawa kuma na tsaro abubuwan dai da na minti 61, to na ƙara 11 kenan, to na tuba. Allah ya saka muku da alheri. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha Allah. Ai mun sha ko? Ko mun koshi ko? Alhamdulillah. Allah ya saka mana da alheri. Ba dogon bayani da ba. A akramakallah, abin da nake gani kamata a yi shi ne waɗannan abubuwa da aka ke shafa kawunan su. A majalisi da ake gabatar da karatu, akalla waɗannan idan an dunkule su kashe-kashe, manyan-manyan kashe-kashe guda huɗu na masu inkari na sunna, kowanne a ɗauke shi a tsaye shi a wajen karatu. Kuma mu ɗalibai za mu riƙa bibiya insha Allah. Gaskiya ni ma da na gani na san cewa gaskiyar magana a minti 50 ko su 10 idan aka bayar, wannan unwa ne a ce ana so a bashi haƙƙinsa. Gaskiya sai dai a ce abin da aka samu ana amma da saka
Allah ya saka.
zai kirawo.
To gurin tashi.
Yau har
Wato da malam ya zo, kamar yadda aka tsara, masu ta'alikin guda biyu kowanne za a ba shi minti 20 20. Sannan takarar ɓangaren aka kudu shi ma babban malamin za a ba shi kuma minti 10. Ko? A Profesa malamin hadisi, malamin hadisi. Ko? Ko ya kula? Kada ku yi kabbara. Allah ya ba. Allah ya ba. An ce ka ɗauko minti 5 a cikin, amma malam na ba shi bonus na minti 7, sai ya ƙara minti 2. Kai ma zan baka bonus. Bismillah.
Ina ce Professor Sani Umar Rijiyar Lemo za a ba shi wannan minti 5. Ko ba shi kace ba?
Za dai mu yadda ba. Insha Allah, Allah ya ara mana lokaci.
A wani inda shi ne, sai in ce a cikin 20 ɗin a bani 5, a ba shi minti 10. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mu a jami'a akwai abin da muke kira hot seat. In ka rubuta risalarka ta magister ko ta doctora, aka kira ka ka zo ka yi abin da ake kira defense. To sanda ka zo ka zauna, sai a ce ka zauna a hot seat. To ni ma yau na zauna a hot seat. Na zauna a kujerar da bata dace da ni ba, domin kujera ce da manyan malamai waɗanda muke zuƙar ilimi daga gare su suka zauna, ko kuma a wannan masallaci, a wannan majalisi, kujerar da babban malaminmu a Sheikh Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ke zama. A zo a ce mu zo mu zauna mu yi magana kuma akan abin da ya shafi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika an ɗora mu akan hot seat. Allah ya sa mu dace. Inda kawai abin yake da sauƙi da yake an ce ta'aliki ne, kaga ba bubbugo da ilimi zan yi ba, kawai zan nan ƙofa ne akan ɗan abin da malamai suka gabatar. Cikin bayanan da malam ya gabatar, Allah ya saka masa da alkhairi, a irin salo-salo da ya ambata na yaƙi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma musamman ka ce yaƙi da hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ya kawo magana akan sanya shakka akan maruwaita hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin idan aka rusa maruwaitan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to an rusa hadisan. To a wannan gabar kawai nake so na ɗan ƙara faɗaɗa bayani, kuma musamman Za ku ji malam ya ambaci Abu Hurairata radiyallahu an. A cikin marwaita hadisi, dukkan masu yaƙi da hadisai tun daga kan Shi'a har mustashrikai da kuma gyauransu a wannan zamani, to babu wanda ya dame su, za ka iya cewa haka, ba wanda ya dame su irin Abu Huraira, saboda babu wanda ya ruwaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin Abu Huraira. Shi yasa kawai zan yi tarkizi akan Abu Huraira ba tare da wani faɗaɗawa ba, amma kewayen Abu Huraira kuma na ƙara faɗaɗa bayani akan yadda suke, wato misali jumlace suke kawo shakka akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da su ne suka nakalto mana hadisai daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ka san al'amarin mai girma ne, kuma yadda suka rinka ƙoƙarin yaƙar Abu Huraira yaƙi ne mai girma. Na taho da wannan littafin, gashi nan, kaga littafi ne mai girma ko? Gaba ɗaya mutumin marubucin littafin ya rubuta shi ne, ya ce Difa'un an Abi Huraira. Kawai ya rubuta littafin ne don kare, ba da kariya ga Abu Huraira. Marubucin littafin na Abdulmun'im Salih al-Ali al-Izzi, shi ya rubuta wannan littafi. Wato girman littafin da kunshin irin bayanai fuskoki daban-daban na kare mutuncin Abu Huraira da kuma kare ruwayar hadisi da ya yi da sauransu, wannan ya ishe ka ka fahimci girman wannan al'amari cewa yaƙin ba na wasa ba ne, kuma yaƙi da maruwaitan hadisan manzon Allah sallallahu ai shi ne ma kusan babban turke da suke amfani da shi don su tabbatar sun rusa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari ɗan karanto wata wato faƙara kawai guda ɗaya wanda za ka ji bayanin daga wato misali wani shugaban zindiƙai. Shugaban zindiƙai lokacin Khalifa Haruna Rashid. Da Khalifa Haruna Rashid ya tambaye shi cewa me yasa ne ku wato ainihin misali kuka riƙi musamman Abu Huraira shine abin yaƙar ku? Sai wato ainihin misali, saboda lokaci babu yawa, ya ce lidha istaghalla khusumul islam wa ala ra'sihim al-yahud kasrat ar-riwayat min Abi Hurairah radiyallahu anhu wa ja'aluha thaghratan yanfuduna minha litashkiki bisidqi Abi Hurairah وهم يهدفون من وراء ذلك نبذ مروياته من السنة النبوية المطهرة، فيفوت المسلمين جملة كبيرة من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذا ما يريدون. فإذا فرغوا من أبي هريرة تحولوا إلى غيره من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ونقلت سنته إلى الأمة الإسلامية. وقد رأيت في تاريخ بغداد بسند جيد رجاله من أهل العلم أن هارون الرشيد رحمه الله سأل شاكرا رأس الزنادقة في أسره حين أراد ضرب عنقه عن سبب اتخاذ الزنادقة لخطتهم في ابتدائهم مع من يطمعون بتزندقه بتأليله كراهية بعض سادات الصحابة، فقال شاكر: إنا نريد الطعن على الناقلة، فإذا بطلت الناقلة أوشك أن نبطل المنقول. Kaga wato ainihin misali a jumlace ya kawo bayani akan cewa sun fuskanci Abu Huraira saboda yawan hadisan da ya ruwaito.
Idan suka rusa Abu Huraira, to hadisai masu yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su rusa. Shine sai ya kawo wato labari da ya tabbata a lokacin Haruna Rashid, cewa Khalifa Haruna Rashid ya tambayi shugaban zindiƙai na lokacinsa, ana ce masa Shakir, ya ce masa, me yasa ne ku zindiƙai daga cikin wato plan ɗin ku, daga cikin wato tsarin ku, idan kuna so ku sanya ma mutum zindiƙanci, irin waɗanda kuke so ku janyo su cikin zindiƙanci, ko yaran ku in kuna so ku tarbiyyantar da su akan zindiƙanci? Kuma ya tambaye shi ne lokacin da ya yanke masa hukunci zai sare wuyansa saboda zindiƙancinsa. Ya ce, me yasa kuke ɗaukan wannan salo wajen cusa ƙiyayyar manyan shugabannin sahabbai a zukatan waɗanda kuke so ku shigar cikin zindiƙanci? Sai shi Shakir ɗin nan ya ce, eh, ai abin da ya sa muke yin haka, muna nufin in mun soki waɗanda suke naƙalto hadisai, ina fata fahimta, in mun soki waɗanda suke naƙalto hadisai daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za mu yi nasara, saboda idan hanyar da ake naƙalto maka abu aka rusa hanyar, to ai abin da aka naƙalto ba shi da wurin zama, ko?
Gaskiya.
In aka rusa foundation, gini zai zauna ne? Ba yadda za a yi gini ya zauna. Don haka wato ainihin misali suka wato tun daga kan Shi'a har duk waɗanda malamin Profesa Birnin Kudu ya ambata, har da hadafiyun Umar, ko ba haka ba? Tunda a cikin hadisan da Abu Huraira ya rawaito, akwai su a ganin su akwai hadisan da bai dace da hankali ba. Tun daga cikin salonsu akwai in hadisi bai dace da awon hankalinsu ba, to ba za su yi aiki da shi ba. To kuma tun da Abu Huraira ya rawaito hadisai da yawa, hatta su aqlaniyun da hadafiyun da sauransu suna ganin Abu Huraira ya rawaito hadisai da yawa da ba su dace da hankali ba. Don haka su tun daga kan Shi'a har kan waɗannan aqlaniyun da hadasiyun din, babu wanda bai riƙe Abu Huraira abin suka ba. In aka faɗaɗa, wato sai abin ya koma kan sahabbai waɗanda ake ce musu al-mukthiru, ko sahabbai waɗanda suka fi kowa ruwaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai za ku ji ko a nan ko na nan garin, cikin waɗanda suka fi atakin, ai akwai Anas ɗan Maliku, ko ba haka ba? Anas ɗan Maliku yana cikin al-mukthirun. To haka za ka riƙa ji suna bin duk waɗannan da suka rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna sukan su, domin in suka rusa su, to sun rusa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san tunda kowa yana sauraron mu, da ɗaliban ilimi da kuma sauran mutane a gari, ko yadda fitinar Shi'a ta yaɗu, akwai yadda 'yan Shi'a na titi za su iya fuskantar ka da irin wannan, sai su ce, to in ma ba wato misali makirci irin na ahli sunna ba, ka fahimta, yaya za a yi wanda ya zo ya musulunta a ƙarshe, shine Abu Huraira, ko a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya musulunta, amma wai sai a ji cewa shi ya fi kowa ruwaito hadisai? Dan me yasa ba a ruwaito hadisai da yawa daga Nana Fatima ba? Haka za su ce maka. Wasu su ce ai saboda kin da ahlul sunna suke yi ma ahlul bait, ina fata an fahimta, shi yasa aka kirwaito hadisai da yawa Daga Nana Fatima. Daga cikin abu wanda shike mai sauƙi na ilimin hadisi, wanda wato ilimi ne wanda shike ya kamata in mutum ya fuskance ka a titi ka san argument da zaka fuskance shi da shi, ko ba haka ba? In ka ɗauki sahu na farko na dukkan mukthirun ɗin nan, sahun farko dukkaninsu za ka ga matasa ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka duba Tahdhirus Sajid min ittikhadhil quburi masajid na Sheikh Al-Allama Al-Albani, akwai inda ya zayyano wato sahabbai na ƙarshe a rasuwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka duba duk zaka ga kusan wannan waɗanda suka yawaita hadisai daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Abu Huraira, irin su Abu Sa'id al-Khudri, ko irin su Abdullahi ibn Amr al-As, irin su Anas ibn Malik, irin su Sahal ibn Sa'ad al-Sa'idi, ko irin su Jabir ibn Abdullah da dai sauransu, zaka ga matasa ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsu ta yi tsawo, su suka fi samun ɗalibai da yawa da almajirai cikin tabi'ai, ko ba haka ba? Don haka aka fi jin hadisai daga wajensu fiye da sayyidina Abubakar. Ya rasu bayan manzon Allah sallallahu alaihi ya rasu da shekara 2. Ina fata na fahimta. Tabi'ai nawa sayyidina Abubakar ya haɗu su da za su ruwaito hadisai daga gare shi? Kuma an kace an kirwaitowa daga wajen Nana Fatima ne kawai, to ai ga sayyidina Abubakar ma hadisan sayyidina Abubakar ne suke, shi ma makirci aka yi ba ruwaito ba. Wai na nufin wato abu ne wanda shi hankali zai ɗauka da sauransu. To don haka wato ainihin misali Nana Fatima ba radiyallahu anha, bayan wata nawa bayan rasuwar manzon Allah sassan ta rasu, suwaye almajirai da suka yi karatu a wajenta da suka nakalto hadisai daga wurinta? Ina fata na fahimta. To amma duka na daga cikin salo musamman wanda Shi'a suke amfani da su wajen ɗa'an ga riwayoyin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ga wato misali ɗan Shi'a ko 'yar Shi'a wadda ba su san komai ba, amma an laƙana musu wannan a bakinsu, sai su zo su fuskance ka kai wato ainihin misali Ahlus Sunna, su gaya maka haka. In baka san waɗannan abubuwan ba, sai ka dabirce ka rasa yadda za ka yi bayani a kansu. To don haka wato ainihin misali wannan abin da kawai dai zan takaita a kai kenan na irin salo na yaƙi da marwaita hadisan manzon Allah sallallahu musamman Abu Huraira, dan a rusa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da duk Shi'a suka yi. Kaga Shi'a ai sai duk gaba ɗaya suka kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai 'yan tsiraru. A dalilin haka shi yasa sun rusa duk hadisan da mu muka yadda da su, su kuma suka ƙirƙiri nasu hadisan na ƙarya. Suna da manyan littattafansu na hadisai na ƙarya waɗanda suke wato alal misali duk hadisai ne mawdu'ai, amma saboda wannan salo na sukar marwaitan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gina duk abin da suka gina. Wannan shine zaka gangaro har kan mustashriqai, wannan shine zaka gangaro har kan gyauransu irin su Abu Rayya, ko wanda ya rubuta littafi Adwa'un ala Sunnatil Muhammadiyya. Duk irin maganganun da mustashriqai suke kawowa na shigoyi, duk shine wato irin misali suke kawowa suke nakaltowa. To haka ma kuma sauran masu amfani da hankali suke attacking sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malam ya ce jumlatan wa tafsilan. Shi a kusan zaka ce jumlatan sun yi attacking sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su rusa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani abu guda ɗaya da zan faɗa kawai na rufe da shi shine, me yasa ne duk ahlul hawa'i da yan bid'o'i da munharifu da zanadiqa da duk waɗanda suka kauce daga kan ainihin karantarwar manzon Allah sallallahu, me yasa ne suke gaba da sunna? Abin da yasa, saboda Qur'ani kogi ne ko? Duk wanda yake so ya shiga cikin Qur'ani yayi tawili, sai ya shiga Qur'ani yayi tawilinsa. Amma ina ake buge shi? Da ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake dawo da shi. To in ba su rusa hadisi ba, to ba yadda za a yi bid'a da son zuciya da zindiƙanci su samu gindin zama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.
Masha Allah, amma ya cinye lokacinsa kuma A ƙwarai da gaske ta ƙara minti ɗaya.
Mace.
Masha Allah. Wannan zai daɗa haska mana daga faɗin wannan maudu'i. Kun ga ɗaya kaɗai ma da ya ɗauka daga cikin abubuwan da ya kamata a ce an ƙara bayani a kansu, an ƙara bayani a kansu a cikin abin da malam ya bayani. To, kun ga dai yanzu malam ya lokaci a kan wannan matsala kuma yanzu fito mana da yadda al'amarin yake. Zan kira malami na gaba. Allah shi gafarta malam. Eh.
Salamu alaikum.
Allah gafarta malam.
Na gaji.
Minti 15.
To ba matsala.
Da bonus ɗin minti 5 wataƙila.
To shi kenan, Allah ba mu sa'a.
Yawwa.
Eh, amma in tsaya haka.
To, kamar da kake huɗuba ko?
Yawa.
Ina da
Yawa. Na'am? To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Abu na farko, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode wa Allah, muna gode masa, muna gode masa. La nuhsi sana'an alaihi bal wa kama athna ala nafsi. Ina jan hankalin ɗan uwana ɗalibai da cewar a haƙiƙan lamari ni ko a jami'a na jin ɗalibai suna ganin ina ɗan yi musu faɗa akan wato yawan dariya, saboda gaskiya yana nuna rashin manufa. Ya zama komai abin dariya ne. Wannan abin shi jawo wannan kabarbarin da ake, ina jin da ake kabarbarin da ake a zamanin an zama da zuwa hadisi mai wa a zamanin ɗaya namu mun yi sun fi wannan kabarbarin, kuma babu wani aiki a kai. Ba na ce kar a kabbara ba, amma ba kowane ba ake wa kabbara ba kuma haka. Kuma kasratul imsak tusqidul ihsas, kana yin yawan kabbara, me kake so a fahimta? Za ma a ci ba ta da wani kima ko wani abu, Allah ya kiyaye. Saboda gaskiyar lamari, idan mu tara hankalin mu ringa fahimtar abin da ake yi, ya fi muhimmanci akan wannan yawan ta kabarbarin, gaskiyar lamari. Abu na gaba, kafin mu faro bayanin da malam ya, kada ya zama na manta, jazakallahu khairan. Wannan magana da ya ta Abu Huraira ɗin nan, wato magana ce take mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma ya faɗi manufar da take akwai dangane da ƙoƙarin sai an rusa Abu Huraira, Anas ibn Malik da Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha da sauran ire-iren su na sahabban manzon sama wanda suka yi fice wajen kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma Abu Hurairah radiyallahu anhu wa arda, idan ka ɗauka bayanan da malamai suke daga cikin adadin da malamai suke bayani na hadisan da daga manzon Allah sallama guda nawa ne gaba ɗaya? Ya rawaito hadisai 5,374 ko na makamancin wannan da ina jin in ba na yi kuskure ba. To a wayannan hadisan kuma ya zama da manzon Allah sallallahu shekara 4. Hadisi nawa kenan a kowace shekara? Hadisi nawa kenan a kowace shekara? Eh, saboda haka me yawan wayannan hadisan? Abun mamaki kuma zai maka wannan maganar, shi kuma ina da haukan da zai gaya maka wai wani mutum ya shiga wajen wai Ja'far Sadiq rahmatullahi alaihi, an gane ko, ɗaya da cikin Shugabannin musulmi kenan da aka wa ƙarya ke da kowa. Wai ya shiga ya fito, wai a shigar da ya fito, wai ya rawaito hadisai wai 35,000. Da yake gashin tinkiya da aka zuba mai tsuntsu ya fito kawai. Ka gani? Saboda haka wannan me yawan wannan hadisan a cikin shekara 4? Eh? Sannan kuma ba iya wannan ba, hadisan nan Abu Huraira kamar da malamai suka bayani ba fa gaba ɗaya mutu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗansu daga ɗan uwansa sahabbai ya ruwaito. An fahimta ko? Kuma Allah ya bashi ƙwaƙwalwa da fahimta. Kuma sahabban zama sun tabbatar irin Ibn Umar, irin su Talha bin Ubaidillah cewa ya fi su lazimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa har an sama iman shaida da ya tambaye shi ka da shi wane ne ya fi cancantar wato ceton ranar kiyama, Allah ce dama na zaci ba wanda zai mun wannan tambayar sai kai saboda kwaɗayin ilimi da kake da shi. Mutumin da manzon sama iya wannan shaidar, me ya hadisi kuma 5,000 dan ya rawaito su a cikin shekara 4?
Kuma musu addu'a.
Eh, ga addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi masa. Saboda haka a tsarin kuma hadisi akwai hadisi shahid. An gane ko? Shine i zama sahabi da sahabi sun yi tarayya wajen rawaito hadisi daga manzon Allah sallama. A hadisan da 5,000 ɗin nan kuma wata maganar ba fa wai gaba ɗayansu ne kuma suke ingantattu ba, wani bai inganta ba, wani da'ifi ne, wani ma mawdu'i ne. Saboda haka amma ka je ko 5,000 ɗin ne, ko 5,000 ɗin ne, ba a fa Abu Hurairah ba shi kaɗai iroto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ɗaya daga cikin malamanmu da ya rasu Allah ya masa rama, a Sheikh Muhammad Ziya'ur Rahman Al-Azami, kaga ya haɗe hadisan da Abu Hurairah shi kaɗai ruwaito su daga manzon Allah sama, babu wani sahabi da ya tarayya da shi a ruwaito su. Kuma hadisan ba zan tuna hadisan gaba ɗaya ba, amma ba su kai 400 ba gaba ɗaya. In ba haka ba duk hadisin da Abu Hurairah ya daga manzon Allah sallama, to da akwai wani sahabin da shi ma ya rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ina maganar kuma a soke shi da ya faɗa abin da ba a yi ba. Saboda haka waɗannan abubuwan da ya kamata mu koma mu sake koma mu sake karatu yadda ya kamata, mu san abin da yake akwai. Sannan Nura ta kashi da ya faɗa surutun da 'yan shi'a suke cewar babu hadisan Sayyidina Ali ko Fatima, dan Allah su gaya mana nawa ne hadisan Fatima ko na Ali a cikin littafan sunna, a cikin littafan shi'a su gaya mana nawa ne hadisan Ali bin Abi Talib a cikin littattafan sunna shi'a, nawa ne hadisan Fatima. Idan da akwai hadisai 500 dan Allah su kawo mana. To shi kuma ya aka yi kenan a nan wajen. Saboda haka magana ce mutum idan baya jin kunya kamar da Allah ya faɗa, to sai ya aikata abin da ya dama. Wannan ne yasa zaka samu cewar ɗaya daga cikin wayannan wato arnan bayan da suke ƙaryata hadisan manzon Allah sallama suke kuma yaƙi da masu aiki da su a garin Makka, bai ga alfarmar garin ba. Ina ƙaryata hadisan Abu Hurairah, amma kuma iyo Abu Hurairah ɗin ƙarya, iyo sai na Umar ƙarya ce ya ƙaryata Abu Hurairah. Kuma tun a sannan, tun 1991 aka yaƙin Saddam ko 1991, tun a sannan na ce masa ya kawo min ingantacciyar wayar haka har ya kawo min ba. Tun daga sannan muka yi rigimar da shi, ya kawo min hadisin ingancin cewar sai na Umar ya ƙaryata Abu Hurairah, zuwa yanzu bai kawo min ba. Amma kuma ina da rashin kunya da zai iya fitowa ya ce zai ƙaryata hadisi ko ya yaƙi masu wato riko da hadisi. Shi yasa ɗaya daga cikin sifofin waɗannan mutanen masu inkarin sunna shine cewar wato ba sa tsoron Allah, kuma suna magana akan abin da ba sani ba. Yanzu ka ɗauka a misali, mutum ya maka inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yanzu yake wai zai baka misalin wai hadisi mutawatir shine kurin za yake hujja, kuma sai ya baka misalin mutawatirin sai ce muka kamar labarin mutuwar Sardauna. Malamin mutuwar Sardauna mutane ne ba abin da aka kila wa tsarin ma ya mutu ko bai mutu ba, daga mutum ɗaya ba ta fara fitowa sannan aka je. To wannan kuma shi ne ce ba ka fahimci hadisi ya jayayya da hadisi, wai mutuwar Sardauna to wai mutawatir da yake haka ake tawatir. Saboda ka ga mutum bai ma san abin da yake yin magana ba. Saboda ka a haƙiƙan lamari waɗannan mutanen jahilai ne, jahilai ne, jahilai a haƙiƙan lamari. An fahimta ko? Saboda ka babu wani magana kuka ce wai wani ko na kaza ko na kaza. Saboda ka sai mu koma farkon magana. Bayanan da malam yayi, jazakallahu khairan, yayi mana bayani cewar musanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ɗan juma ne da ɗan jummai da ƙaryata manzancin manzan Allah sun zama, kuma wannan abu ne da yake babu shakka a kansa, babu shakka. Saboda haka, amma an riga an tsara ƙwaƙwalenmu ne su zama muna tsoron abin da bai kamata mu tsorata ba, wanda kuma ya ji ba mu tsoronsa shine Allah subhanahu ta'ala, ba mu jin tsoron nasa. Saboda ne? Saboda ka ga da addinin musulunci Allah bai bar wata waga a addinin musulunci ko kuma ya bar shi a kawai hawa uwa, an gane ko, a hanga kurin abu ne a haka ba neman ka'ida. Saboda haka in faɗi cewar akwai ridda, wa man yartadi minkum addini fa yamutu huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Amma sai aka mai da kwakwalen mu suka zama wai warware na ƙarya, wai muna tsoron mu cewa kafirci kafirci ne, muna tsoron mu cewa kafiri kafiri ne. To ya da al'adamina ni ne wannan ba zai zama fatawa ba, tunda fatawa sai kowa ka kalli tsarinsa, amma da tasirihin biyu ya yi. Idan har mutum ba zai tsoron cewa hadisan annama ba ingantattu ne ba, saboda haka idan ga ƙoƙarin hana riko da su, ko ka ce wannan kafiri ka yi kuskure, in yana da hujja a wajen Allah, to Allah ne zai gafarta masa kamar gazar da ya akan hadisan annabi, shi zai gafarta maka. Saboda haka wannan a hakikan lamari ba musulmi ne ba. Hadisan Allah sun wuce haka, sun fi ƙarfin haka gaskiyar lamari. Maganar da malamai suke yi, da suke maganar hadithul ahad, suke maganar cewa hadithul ahad yufidu dhann, wannan fa suna maganar kowace magana, kowace magana. Idan na zo ni kaɗai na gaya maka magana, ni ba annabi, ni ba ma'asumi ba, zai iya wa ko in kai in yanka ƙarya da gangan, ko kuma in ƙarya ta kuskure. An gane ko? Shi za da an gane. Amma hadisin manzon da yake ɗin nan haka, a hadisul ahad ɗin nan a haka shi yake, babu magana take da gata a wata magana wani makhluki kamar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ne yasa da Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, sai Allah ya kimsa malaman hadisi su ba fasiqun ba ma sai sun bi shi ɗaya bayan ɗaya. Hadisan manzon sama su ne suke sawa mutum sai an gane ma gemunsa wani irin cin yake masa, baki yake sawa ko kwalalle yake sawa, ko haka yake barin sa baya tirawa, duk dan me? Dan ya zama ta ko ina an san shi. Ya shiga gari kaza sau kaza, a shigar ta farko ya haɗu da wane da wane da wane, ya yi ruwayar hadisai kaza daga wajen wane da wane, kuma da ta bi ma shiga wajen wane ya sake yi, amma wannan riwayar da ya yi tana da nauyi saboda ya samu matsala a wannan da ko an masa sata, an kwashe gabansa ko haka fa gaba ɗaya komai. Dan haka duk wanda ya kawo maka magana kai ka zama sama, ka ce masa kul fatu bi kitabillahi wa ahyayuhuma attabi'u in kuntum sadiqin. Fa lam yastajibu lakum fa alam annama to saboda haka wannan shi mutum ya kawo mana hanya da za a iya tabbatar da gaskiyar magana wacce take ta kai wannan ta tabbatar da gaskiyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba ta mana haka za mu raɗa shi hukunci akan duk hadisan annabi. Mutum da yake kawo ba. Saboda haka ƙaryata hadisan manzon Allah sallama shine gabar da malam ya faɗa mana. Kaga a da duk wani mai da'awar shi Qur'ani zalla, shi kaza, shi kaza, daga ka zo ka masa zakka, ka masa hajji, ka rufe bakinsa. Saboda ne? Saboda da yawan su akwai shubha, kuma in ma kafirai ne suna da tunani a kafircin nasu. Amma na yanzu ga kafircin ga rashin tunani. Shi yasa sai ka samu mutum a yanzu ya yadda ma zama baya yin sallah, ya yadda zama baya yin sallah ma ba sallar da za ka kama mu hujja ba, to sallar ma bai jare ne. Wanda kaga wannan me Allah ya bayyana maka, kana musulmi mutum wanda baya sallah, ai ka san ƙarni ana ka za ka ga wahala al'amarin sa. Hadisan da manzon sallama Allah ya nuna mana cewa asali tukuna mu fahimci magana ɗaya, shi kansa Qur'anin baka isa ka yi imani da shi ban baka imani da hadisi ba. Da yawa ina maimaita wannan magana, ko ba na maimaitawa? Ina maimaitawa. Me nake cewa? Me nake cewa? Ina cewa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muballigh ne ko? Me balaga din? Alqur'ani.
Annabi sallama ɗan aike ne, me aiken? Alƙur'ani. Da ɗan aike da aike wa yake kawo wani? Saboda ka ce ɗan aike in ya zo cewa da yi da kai wannan saƙon Allah ne kuma ni annabin Allah ne, wannan ƙur'ani ne? Ƙur'ani ne ko hadisi ne? Saboda ka asali ba ka yarda da hadisi ba, ba za ka yarda da ƙur'ani. Ina fata an fahimta. Saboda ka ga asali Allah ya raba ne wannan ma da cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda irin wannan maganganun an fahimta ko? Rigima ka zauna kai karatu da gaske ne ya kamata. Amma tattauna da irin waɗannan maganganun ba ta buƙatar karatu. Kamar yadda malamai ke faɗa ne, wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Kawai ka nemi Allah ya maka tawfiqi ma zan tattauna da kowaye. Ka je kana nan Allah ya baka duke da zaka yi maganin duk wasu ba da ya kawo maka. Saboda addinin Allah bai kawo shi dan ya kaskanta mai ƙoƙarin kare shi ba. Duk wanda ya taɓa addinin Allah shi Allah ya kaddara wannan. Saboda haka mu tsoron Allah mu gane cewar hadisan na manzon Allah sallama gaba ce da hassada da kuma kafirci. Isa aka zo aka samu waɗansu suke cewa su musulmi ne amma ƙyanƙyasar kafirai ne suke faɗa wannan. Shi yasa daga cikin abubuwan da malamin ya ishara zuwa gare su, irin abubuwan da ake fakewa akan hadisan manzon Allah sallama a ce baya aiki da su ba. Sai wani ya ce maka ai ba a rubuta hadisin ba sai bayan shekara 100. Waye ya gaya maka? Tun a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun a rayuwarsa an rubuta hadisi. Misali, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa Abu Juhaifa ya tambaye shi, ya ce shin ku ahli bait da akwai wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi yake bance ku da shi? Yace na rantse da Allah wanda ya fasa ƙwaya ya kuma halitta halitta, babu wani abu da annabi yake bance mu da shi. An gane mun banda alƙur'ani. Yace sai kuma abin da yake cikin wannan takaddar, sai ya zaro takarda daga cikin gidan takobinsa. Yace abin da cikin ta kuma shine al-aql wa fikakul asir wa alla yuqtala muslimun bi kafir. Shine cewar me diya, in an mutse mutum hannu dan yatsa nawa ne diya, in an mutse masa yatsa biyu nawa ne diya, in an fasa maka kai haka, da kuma cewa mutukar musulmi kuma ba a kashe musulmi saboda ya kashe kafir. Wannan asalin hukunci ke. Ka gani? Ali bin Abi Talib ta kaddara a ƙarshen halifanci sa ake wannan. Shekarar sa nawa? Shekara nawa kenan bayan hijira? Eh? Shekara nawa kenan bayan hijira? Eh? Ba da zama ta a wannan 40 ba wata shida ba? Ko ba shi ba kenan ba?
Haka ne.
To mutumin da 40 da 200 bai yi ƙarya ba? Ya yi ƙarya ko bai ba? To a hajjatul wada da wani mutum ɗan Yaman da ciwo da ya zo. Annabi wa yake ba iya bayani na irin waɗannan abubuwan da suka shafi zakka, in za a fitar da zakkar wato raƙuma a kora ɗaya nawa za a bayar, a biyu haka. Annabi da ya bayani sai ya ce ba zai iya riƙa ba. Annabi sai ya ce uktubu li Abi Shah, ku rubuta masa wannan abu. Wannan ba tana annabi sallallahu alaihi wasallam a ce a rubuta ba. Abdullahi bin Amr bin al-As ice na ice babu wani daga cikin sahabbai, Abu Hurairah cewa babu wanda ya fi yawan hadisi a sahabban manzon Allah kuma ce sai Abdullahi bin Amr bin al-As. Yace zai iya idan yana da abin da ba ni shi, ya ce saboda shi na rubutawa ni ko ba na rubutawa. To Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce na kasance ina rubuta duk abin da na ji manzon Allah kuma ya faɗa. Yace sai Quraysh suka hana ni. Yace suka ce mun ya za ka dinga rubuta duk abin da ya faɗa bayan shi mutum ne, ina yin kuskure, ina yin magana a cikin fushi, ina kuma yin magana hankalinsa wato ba a cikin fushi ba. Wanda ka gana ɗabi'a shi ɗan adam, maganarsa a cikin fushi da ba a fushi ba tana bambanta. An gane ko? Saboda ka sai Allah ya ce, ya ce sai na gaya wa manzon sama da abin suka faɗa. Sai manzon sallama ya ce mun ka rubuta na rantse da wanda yake hannunsa, ko a fushi ko ba a fushi ba, ba akwai da yake fitowa daga gidan ba gaskiya ba. Wani kamtin manzon sallallahu alaihi wasallam an yi wannan wanda suna da yawa. Saboda haka shi isa a cikin littattafan musulunci kaga ana ganin Musnad na Imam Ahmad shi ne yafi girma, amma ba shi ne Musnad ɗin Baqi bin Makhlad shi ne kowane girma, illa zama mafqud.
An gane ko? To a ciki amma ɓangaren da aka samu nasa, kaga ya wayannan hadisan Abdullahi bin Amr al-As guda 1000 suna cikin wannan. Akwai akwai sadiqa, akwai sahifar Hammam ibn Munabbih, wanda kaga tana da kwafi a yanzu haka, ina ɗaya na Berlin, ɗaya kuma na Turkiya. Saboda haka waɗannan bayanan da kuma hadisan manzon sama ba su taɓa zama ba a rubuta su ba. Kuma ka je ko ba a rubutawa, babu wanda yake jayayyar kwanyar da Allah ya ba wa Larabawa, babu wanda yake jayayyar wannan. Saboda haka su ji abu su haddace abu ne mai sauƙin gaske ƙwarai da gaske. Ina fata an fahimta. Saboda haka in mutum ya gaya maka wannan, kada ka yi ku hayaniya. Eh, a yi maganar zube ban ƙwarya ta faɗi ne da hujjarsa. Don haka kaga akan wannan gabar, musamman duk wannan sharri, ko da mustashriqun ko mustashriqun ba su samu ƙofar da za su cuci addinin musulunci ba sai ta hanyar Shi'a, kamar da marubuta dama suka faɗa. Saboda haka to amma ko su ke dama ɗan Shi'an za ka yi maganin sa, ka tsaya wa abu biyu da izinin Allah ba da zai shi ne abin da ya faɗa ya tabbatar ma da ingancinsa. Na biyu kuma ya tabbatar da hankali wajen fassararsa. Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce ɗan Shi'a dama suna da wannan matsala. Idan abu na ruwaya ne, sun fi kowa ƙarya. In kuma na magana hankali ne, sun fi kowa wauta. Saboda haka mutum zai gaya maka magana amma yi maka fassarar da ba ita ce ta kama ba akan abu. Kuma musu babbar matsalar su ƙarya kusa da gida. Sai mutum yi ƙarya a inda za a gane shi. Ina fata an gane. Dan saboda haka waɗannan abubuwan kada mu yadda waɗannan abubuwan su sa mu samu matsala akan addinin mu. Kuma sannan kada ya zama mu wai addinin namu to ko da yaushe kawai a tattauna a tattauna. Ina fata an gane. Ka yi karatu dan Allah, kai fatan Allah ya kiyaye addininsa, sai Allah subhanahu ta'ala ya yi mana magani. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine masu yawa waɗannan lakcoci, Allah saka da alkhairi, amma babban abin da zai maganin wannan al'amarin, idan ba tsumbure ake a bayanan ba, shine cewar a ringa shirya rihila ilmiya. Maka shirya rihila, akalla ka ɗauki malami ɗaya, amma ɗauki kamar guda huɗu daban da ta shi kawai tafiyar. Aka tafi aka je aka wuni tun safe, misali aka sauka nan watanni, an gane ko a wajen Tamburawa ko haka, sai a wuni gaba ɗaya ka ɗau magana ɗaya, sai a tsefe ta iya tsefe da za a yi mata. Ina fata an gane. Amma a gaskiyar lamarin, irin wannan zaman ba zai ba da damar a yi abin da ya kamata a yi ba. In ma ba kiyar Allah, wani malam ma zai koma ina zazzaɓi. Me zazzaɓi? Ya zo kurin abin da yake so ya faɗa bai samu ya faɗa ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wata'ala wato ya ƙara tsare mana addinin mu da kuma wato ya mana jagoranci dukkanin abin da rayuwa ta kasance, kada Allah ya ba mu da addinin mu, kada Allah ya sa wato imanin mu ya zama ya tafi. Dukkanin wani musulmi ko mai da musulunci da ya kauce wa hanyar daidai, to muna fatan in dai Allah ya kaddara masa rabauta a wajensa, to Allah ya gajarta masa wahala da shi kan hanya. In ma Allah ya kaddara masa akan hakan zai mutu, to amma kada Allah ya bashi nasara akan rundunar gaskiya. Waɗannan masu wannan kiraye-kiraye kuma na ƙoƙarin ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shikenan mu ne addu'a mu da mu da su, fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Fatan mu Allah ya sa mu mutu akan riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma mu nemi sadakar Allah ya sa su mutu akan ƙaryata sunnar manzon Allah inda suka zaɓo kansu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah, alhamdulillah. Mun ƙara sha ko? Allah ya shiga baka malam. Wato ka san wani lokacin ne saboda yanayi, saboda su ake a samu fahimta kuma abin da aka ambata ya samu shiga. Wani lokacin idan ana ɗan gyangyaɗi, Ko kuma ƙwaƙwalwa ta toshe, idan aka yi kabbaran nan, malam da kai nake, kun san makarantar mu ɗaya da shi ta littafi da ya abokina da tuntuni, kusan shekara 40 a wajen malami ɗaya muka yi karatun hadisi. Na fi kowa sanin halinsa a ƙwarai ƙwarai, da rikicinsa da kirkin da komai da komai, shi da kansa ya sani ƙwarai da gaske. Sannan kuma malam, wannan mataki na farko ne, rihila kuma ka nemo wani kuɗi. Na san ka sai ina ka nemo wani kuɗi. Rihila ai sai da kuɗi, ka nemo kuɗi za a yi rihila insha Allah. Kafin ba malam ya ɗauraya, wato wata magana guda ɗaya da nake so kar mu manta da ita, ita ce maganar Ibn Hazmin da malam ya ambata mana, cewar inkarin sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam tabbatacciya kafirci, kafirci da kuma nassin ko kuma nassoshin Alƙur'ani. Mun sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhim. Wato su masu inkarin sunna, wani ɓangare daga cikinsu abin da suke cewa shi ma'aiki alaihi salatu wasalam kawai ɗan aiki ne. To ba ɗan aike ne kawai ba, ɗan aike sun kasu gida biyu. Akwai wanda za a ba shi wasiƙa a ce je ka kai wasiƙan nan, kawai je kai. Akwai wanda za a ce ya je idan ya kai ya buɗe wasiƙar ya karanta kuma ya bayani. Wannan shi ne matsayin manzon Allah alaihi salatu wasallam, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. So kun ga ɓangare biyu, ya zo da saƙon kuma ya yi bayanin saƙon. So in ka ce ka yarda da saƙon ba ka yarda da bayanin ba, ka yarda da ɓangare ɗaya, ba ka yarda da ɓangare, to a nan kaulasan zai zo ya jawo kan kuma zai tara. Ko wa anzalallahu alayka alkitaba, sai ce wal hikmata. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata. Ko kuma abubuwa guda biyu ne. Ko doshin na ba da misali, wake da shinkafa lokaci guda ake haɗawa a ci su, amma kala biyu ne, akwai wake akwai shinkafa. Ko shinkafa carbohydrate, wake protein, amma an haɗa abinci ne guda ɗaya ake ci lokaci guda. Na baka soso da sabulu a wuri na baka ba abu ba, ko ba haka ba? Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma'aiki alaihi salatu wassalam alqur'ani da kuma bayanin alqur'ani, su ne hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan dora da malamai suka ɗauko mana tun daga makarantar Imran bin Hussein al-Khuzai, wanda malam zai zo mana bayani, da kuma wato farfajiyar Khawarij da 'yan Shi'a, har aka zo kan mutane na zamani da 'yan tatsine na kwanakin baya da na yanzu, 'yan bidi'a. Kun san 'yan tatsine yanzu 'yan bidi'a ne. Ɗan tatsinen farko da ya zo aka yi rigima da shi a Kano, wanda in sun isa kuma har yanzu an ce suna son su, suna takama da shi, to in sun isa su koma rayuwa irin tasa. Tunda shi tatsinan farko ya ce shiga mota Allah ta siye, hawa babur Allah ta siye, jin rediyo Allah ta siye, komai da komai Allah ta siye, ko ba haka ba? To ga shi a katuwar mota Allah ta siye, ko ba haka ba? To da tatsinan farko zai dawo zai ga tatsinan yanzu dan gida. Zan kira babban malamin mu, Profesa, ko shi ne yana kallo na, bari cire gilashi, alamu hadisin kabir wa mufassir shahir, kuma ba ka zo nan ta sun kawo a zo a yi mana kawai. Eh, sha. Eh, a zo a yi mana kawai. Ni ma kuma da zan yi kafara, zan yi kafara ni ma ba. Eh. Na'am?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Manyan shehunan malamai, yayye na da ƙanne na da suke wannan wuri da sauran ɗan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alal hakika bai kamata in ce wani abu ba. Na san lacca ce an tsara ta ko da suka gabatar da lacca don su yi masa taliki, kuma alhamdulillah don an yi abin da ya dace. Kuma kamar yadda shi Profesa Muhammad Kabir Kofa ya ambata cewa waɗannan laccoci irin gwano ne za su zo, ni ma akwai tawa can gaba. Saboda haka ba buƙatar ga lokaci ya tafi sannan kuma a ce sai na ce wani abu, a bari lokaci na in ya zo za a ji abin da zan ce. Yanzu duk abin da ya kamata a faɗa an faɗa, har ma an rage abubuwa da yawa da lokaci bai ba da dama a faɗe su ba. Abin da dai kawai za mu yi shi ne godiya, bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu wannan dama, sai godiya ga waɗannan shehunan malamai da suka bar duk abin da suke, suka yi tattaki daga wuri mai nisa don su zo su ba ku wannan karatu. A farko shi babban yayana a Profesa Abubakar Muhammad Sani, wanda ya baro ayyuka masu yawa da suke kansa daga Dutse, daga Birnin Kudu, daga Dutse, yana ma fama da zazzaɓi, amma duk ya daɗe waɗannan ya taso da ya haɗu da ku. Kun ga dai yadda cikin nishaɗi yake magana da ku, bai ma so a ce lokacinsa ya ƙare ba. Wannan duk yana nuna cewa ana yin abin cikin kishi da ƙauna da ƙoƙarin ba da kariya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba komai ne ya sa wannan ba illa tsananin soyayya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗan ahalin sunna yake da ita, soyayya gangariya ba irin ta kuma. Saboda haka muna masa godiya, muna kuma masa fatan alkhairi da ya zo lafiya da shi lafiya. Sannan a ɗaya babban yayin nawa Profesa Sani Shehu, wanda shi ma an san duk irin ɗawainiyar da suke kansa, ba shi ma haka dai ga shi sai da kusan ƙarshe ƙarshe ba samu labari a barka ta haƙuri sai da zo, kuma aka yi maganganu masu amfani a wajensa. Ga ɗaya yayin nawa duk yayi na ne, shi ma da ma'azam shi ma yayin na ne. Duka sun bar abubuwan da suke sun zo sun yi wannan zama wajen kimanin awa 2. Muna musu addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sa mu sami zai da kuma sauran yan kwana ɗalibai da muka samu damar halartar wannan guri domin wannan zama. Muna fatan Allah subhanahu wataala abin da muka ji ya sa ya zama mana hujja gare mu ba kan mu ba, kuma Allah subhanahu wataala ya kare mana addinin mu da imanin mu. Allah subhanahu wataala ya kowa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kuma na mun gode Allah saka alkhairi. Sanarwa guda biyu da kuma tarin jinjina da godiya ga malamanmu da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su halarci wannan majalisi. Akwai Sheikh Nasiru Yahaya da Imam Ali Aliyu, Imam Katako da Dr. Ali Yunus da Muhammad Awwal Nuh Abu Maryam da Sheikh Mansur Dala da Professor Yusuf Ibrahim shugaban lajina, da Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid, Sheikh Khamis Nasidi, Alarama Malam Alkasim Abdulrahman, da Alhaji Imrana Abubakar, da Sheikh Anas Idris Gadon Kaya, Dr. Nabil Bello Sa'id, Sheikh Misbah Bale, Sheikh Al-Kanawi da dai sauransu, dukkaninsu muna yi musu godiya. Ubangiji Allah ya kai kowa gida lafiya. Sannan akwai littafi da malamin ya rubuta, a Profesa Muhammad Sani Umar, littafi mai taken Alƙur'ani Zalla ko Bijirewa Manzon Allah. Wannan littafi ya kamata ‘yan uwa a yi ƙoƙarin mallakarsa saboda akwai bayanai masu warkarwa game da wannan matsala da taso. Sannan akwai ubanmu jagoran mutuwan Ahlus Sunna a Sheikh Abdul Wahhab, a sashi a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya inganta lafiyarsa, Ubangiji Allah ya tsawaita rayuwarsa, Allah Ubangiji ya ƙara kowa albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Abin da aka noma a wannan noma Allah ya sa musu albarka. Allah ya kora abin da ba a saya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Idan Allah Ubangiji ya kai mu rana ita yau, akwai lacca da za a yi taken tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su, ranar 14 ga watan 9 na wannan shekara. A ina za a yi? A markazin Khulafa Rashidin, Sharaɗa da cikin Kano. A malamin mai lacca shi ne Profesa Ahmad Murtala Musa. Malamin mai ta'aliki shi ne Sheikh Alqasim Ibrahim Umar Futo. Mai gabatarwa shi ne Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid, shi ne ake ce hayaki ko? Yawwa, shi ne shugaban zama. Muna da Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya nuna mana, Allah kuma Ubangiji ya amfana da mu. Wassalamu alaikum.